Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar fata, babi na 8. Wani sanyi ta ji a ranta kafin ta shiga ta zauna da bismillah. Ita ma tsoro ne fal a cikin zuciyarta. Sabida yadda wannan zamani ya gurɓace ya zama sai tsoron tsoro ake da juna. Tafiya yake a kan titin da babu yawan ababen hawa a kansa. Har suka ƙarasa babban titin da ya yanka ta cikin Dawaki. Tafiya ce mai azabar nisa suka yi ta, kafin su ƙarasa cikin unguwar. Daga bakin layinsu ta dakatar da shi sannan ta fito tana masa godiya. Kana ta wuce cikin layin nasu. Bayan ya ja mashin ɗinsa ya yi gaba. Duhu ne dundum a cikin layin, kasancewar ba su da wutar nefa. Gaba ɗaya tsoro ya gama kama Faltum. Da laluben hanya ta samu ƙofar gidansu ta buɗe ƙofar ta shiga, bakinta ɗauke da sallama. Harira da ke bakin rijiya tana alwala ita ta ɗago fitilar hannunta, tana mai haske fuskar Faltum. Cike da zargi take magana, ba tare da ta amsa mata sallamar ba ma. Ke ko Faltum daga ina kike haka da tsohon daren nan? Allah ya sa ba biyar maza kika soma ba. Rintsa idanuwanta ta yi a take wani hawaye mai zafi ya soma kara kaina a cikin idanuwanta. Cikin dakakkiyar zuciya ta ɗago idanuwanta ta zuba a kan Harira. I, daga wajen mazan nake tunda kullum ku hangen ku kenan. Ku ga wani ya lalace. Wai ni kam Harira ina ruwanki da mu ne, babu dangin iya babu na baba. Amma gaba ɗaya kun bi kun ɗaga mana hankali a cikin gidan nan. To bari ki ji, kaf ɗinmu babu wanda ya isa ya tashi wani, domin baki ɗaya a sadakatul jariya muke zaune. Fitowar Asiya ƙanwarta daga cikin ɗaki ya katse mata sauran maganganun da za ta faɗi. Yaya Faltum ki zo in ji mama. Ta faɗa tana mai jan hannunta. Doke hannun Asiya ta yi tana zuba uban huci. Rabu da ni Asiya, yau na nuna wa wannan matar iyakarta. Wai daga shigowa ta gidan nan ta hau cewa ko daga biyar maza nake. To daga wajen mazan nake, idan da uban da. Haba yaya, mama ke kiran ki fa. Muryar Asiya ta kuma dukan cikin kunnenta, wacce bata kuma ƙara ba ta damar furta ko kalma guda ba. Ta kamo ta suka yi ɗaki. Aikin banza aikin wofi. Idan da dangin a nuna mana su mana korarru. Wa ya sani ma ko shegu ne marasa uba. Domin ni na ma soma tantama a kanku. Ke dube ki baƙa ƙirin. Su ko sauran 'yan uwanki da babarki farare tas-tas. Wa ya san takamaiman asalinku? An kama an haɗa mu gida ɗaya da ku. Ni wallahi na soma tsorata da wannan lamari. Harira ta faɗa da ƙarfi ta yadda su Faltum za su ji. A fusace ta juyo za ta mayar mata. Asiya ta rungume ta ta baya tare da saka kuka. Haba yaya Faltum, mu ji da ƙalubalen da ke gabanmu mana. Idan har za muna tsayawa muna tanka irin waɗannan maganganu to fa akwai aiki a gabanmu. Don Allah kada ki kuma tanka wa matan gidan nan. Ki rabu da su, hassada ke damunsu a kanmu. Hankaɗa Asiya ta yi tare da faɗuwa a wajen tana rusa uban kuka. Da me za ta ji a cikin rayuwarta? Da wannan cin zarafin da likita ya yi mata ko da tozarcin matan gidansu, ko da larurar mahaifiyarta, ko da ta ƙanwarta, ko da halin yayanta. Dama irin wannan yanayin idan ya same ta haka take sai ta yi ta birgima a ƙasa tana kuka, tamkar mai aljanu. Wanda babu ko ɗaya tsabar tension ne ya yi wa yarinyar yawa. Yarinya ƙarama abubuwa sun mata katutu a cikin rayuwarta. Cikin kuka Asiya take ɗago ta jikinta tana share mata hawayenta. Yaya Faltum, ni na shaida babu wani ɗa namiji da zai iya keta miki haddinki, matuƙar ba fin ƙarfi ya yi miki ba wallahi. Da ni da mama ba mu taɓa kawo wani abu a cikin zuciyarmu a kanki ba. Ko yanzu ma ki je ki duba, mama rawar jiki take a bargo. Zazzaɓi ya kama ta. Wallahi ba ta san ma kin shigo ba. Ni ce na ji maganar ku shi ne na fito domin na san halinki. Na bar ki sai a yi ɓatacciya. Ta faɗa tana share hawayenta sannan ta ci gaba. Mun yarda da ke, na san ba za ki yi iskanci ba. Haka nan ba za ki yi yawon banza ba domin na shaida tarbiyyar mama a gare mu. Jin kalaman Asiya ya sa ta ƙara ƙarfin fitar sautin kukan da take. Sannan ta juyo tare da jan Asiya zuwa tsakar ɗakin su. Tana mai tsare ta da jajayen idanuwanta da suka ci kuka suka more. Fuskantar Asiya ta yi a gigice. Asiya ki daina faɗin hakan. Yau idan kika wayi gari kika ji na fara harka da mazan banza a kan halin da muke ciki fa. Sabida haka ki ma daina yabona sabida wannan tsananin yana mai sakawa Dukkan wani kyakkyawan tunanina ya kau. Tabbas, Asiya, zuciyata ta gama yanke min ko me zan yi zan yi, domin ganin na fitar da ku a cikin halin damuwar da kuke ciki. Yaya zan yi, Asiya? Kaf garin nan idan kika cire wanda ya ba mu sadakar gidan nan, akwai wanda ya taɓa kawo mana tsabar hatsi da sunan tallafi ga mahaifiyarmu domin ta ci da marayun Allah? A kullum sai ma ɓatanci da mutan gidan nan ke mana a kan asalinmu. Saninki ne sanina ne muna da uba kamar kowane ɗan sunna. Ƙaddara ce giftacciya ta tarwatsa mana farin cikinmu, har muka zo garin wasu muna barance. Bayan a da muna da gata muna da 'yanci kamar kowa. Asiya, na gaji da halin da muke ciki. Yau na fita ban samu abin da na je nema ba. Daga ƙarshe na zo nan ana jifana da munanan kalami. Ta yaya zuciyata za ta yi sanyi? Ta faɗa tana jijjiga kafaɗun Asiya. Cikin tsanaki tare da tarin natsuwa Asiya ta dube ta. Yaya Faltun, kada ki yi saɓo mana, kin manta da Allah yana tare da bawansa a cikin kowane hali. Ki ma gode wa Allah mana da ya baki rai ya baki lafiya, ya kuma baki ikon nemo mana halak wajen ci da sha. Ni yanzu inda Allah zai bani lafiya kamar taki, wallahi da babu irin abin da ba zan yi ba domin na ga na nemi halak ɗina da gumina. Sabida haka ki ma daina faɗin irin haka, domin dukkan tsanani yana tare da sauƙi a wajen Allah. Ba na tunanin rayuwarmu za ta ƙare a haka. Ni na san muna da gata kamar kowa. Haka zalika ke ma kin sani ƙaddara ce ta Allah ta raba mu da farin cikinmu. To a kan me sai kin damu kanki a kan sai kowa ya san asalinmu? Mai kyau ne. Kada fa ki manta, duk yacce za ki so fahimtar da maƙiyi gaskiyarki shi fa ba haka ba ne daga gare shi. Sai ma kullum tunaninsa ya ga ya samo wani baƙin fenti a kanki. Sabida haka don Allah yaya kada ki kuma faɗin haka. Na san Allah mai ji ne mai gani ne, kuma yana sane da dukkan lamuranmu. Da sannu zai kawo mana mafita da izinin shi. Runguma Asiya ta yi tana kuka. Da wani ido za ta dubi Asiya ta ce mata yau akan kuɗin magani ta je gidan wani namiji har ya taɓa mata jikinta. Daga ƙarshe kuma buƙatar tata dai bata biya ba. Tana jin kunyar Asiya, tana jin kunyar Mama, tana kuma jin kunyar mai kowa mai komai Ubangijinta. Tashi ta yi daga wajen jikinta da mugun sanyi baki ɗaya komai ya fitar mata a ranta. Zama ta yi a gefen katifar su jikinta gaba ɗaya ƙamshin mayen turaren shi yake, wanda inda Asiya tana da natsuwa, da babu abin da zai hana ta shaida ƙamshin da ke jikinta. Lumshe idanuwanta ta yi tana hango yadda yake sakin nipple ɗinta da jajayen lips ɗinsa, masu kama da na wanda ya shafa jan-baki. Wani irin azababben feeling take ji, wanda tun da aka haife ta ba ta taɓa katari da irin shi ba. Da sauri ta matse ƙafafuwanta tana ja mai Allah ya isa a ranta, kafin ta ƙarasa gaban Mama ta yaye bargon da ke jikinta. Zafi rau jikin Mama, alamun zazzaɓi ne ke damunta. Tagumi ta yi tana tunanin inda za ta samu kuɗin mota. Tabbas gobe sai ta kai mamanta asibiti, domin jikin Mama yana buƙatar taimakon likita. A tsakiya suka saka Mama ita da Asiya. Kowa yana tunanin yacce zai yi domin ganin an samu yadda za a yi a kai Mama asibitin. Wace ce Faltuum? Asalin labarinsu. Cikin farin ciki suka kammala hirar tasu sannan suka rabu cikin mutuntawa. Kamar yadda al'adar auren Kanuri take, sai ka fara aikawa wajen iyayen yarinya da sunan tambayar aure. Bayan nan kuma sai ka tura kayan na gani ina so. To duk hakan ce ta kasance a tsakanin auren Hafsatu da Hassan, wadda ita ma Hafsatun mahaifinta Alhaji Hashim shi ma yaren Kanuri ne. Mahaifiyarta marigayiya Hafsa ita ce yaren Shuwa, wacce Alhaji Hashim ya auro ta a nan wata anguwa mai suna Darajimal, wanda yawanci nan yaren Shuwa suke zaune. Bayan sati ɗaya gidan su Hassan suka aika da sadaki, sannan aka saka ranar aure wanda kowane ɓangare suna ta shirinsu sosai domin gudanar da hidimar bikin. Ba ma kamar gidan su Hassan, wanda ya kasance kamar bikinsu ne na farko. Wannan ya saka iyayen shi da 'yan uwan shi suke ta shiri kamar babu gobe. Ɗaurin aure yana sauran sati ɗaya suka aika da kayan lalle, kamar yadda al'adarsu take, sannan aka ci gaba da shirye-shiryen yacce bikin zai kasance. Hassan da Hussaini kam su ma suna ta shirinsu na yadda bikin zai kasance, musamman ɓangaren ginin da mahaifinsu ya sa ake wa Hassan ɗin, wanda gidan ya kasance guda ɗaya ne.
Amma yana da ɓangare biyu wanda aka ba wa Hussaini shi ma, idan lokacin auren shi ya yi ya zauna tare da matarsa. Yau ɗaurin aure saura kwana ɗaya. Daga gidan su Hafsat an kasa gane kanta. Tun da bikin ya tunkaro take kuka ta ƙi ci ta ƙi sha kamar za ta kashe kanta don ƙunci. Cikin rarrashi mahaifinta ya kira ta ya saka ta a gaba, yana tambayar ta akan idan ba ta son auren kada ya mata tilas, domin ita marainiya ce ba zai takura mata ba. Buɗar bakinta sai ta ce wa mahaifin nata, "Ba na ƙi ba ne Hassan nake so ba, ni Hussaini nake so. Idan ba a aura min Hussaini ba zan kashe kaina kowa ya huta." Ta faɗa tana sakin kuka. Iya tashin hankali mahaifin Hafsa ya shiga. Saboda shi ba ƙaramin mutum ba ne, ba ya son abin da mutuncinsa zai zube a idanun jama'a. Cikin fusata ya hau ta da faɗa sai da ya mata kaca-kaca sannan ya kore ta tana kuka ta bar wajen. Tana jin ranta ba ya mata daɗi. Inda da yadda za ta yi to da tabbas za ta cire soyayyar Hussaini a ranta. To amma yaya za ta yi, ita ma ba ita ta ɗora wa kanta ba. Allah ne ya ɗora mata soyayyar tasa, wadda tun da ta ɗora ido a kansa ta ji kaf duniya ba ta da wanda take so kamar shi. A daren ranar ne kuma ɗan uwan mahaifinta ya samu kira daga wajen baban nata. Bayan ya zo suka zauna, sosai Alhaji Hashim ya fuskanci ɗan uwan nasa. Yana gaya masa matsalar da ta kunno kai a cikin lamarin auren Hafsatun. Jim ɗan uwan Alhaji Hashim ɗin ya yi sannan kuma ya ce, "Akwai wani hanzari ba gudu ba. Ka ga fa kada a je a yi auren nan ta zo ta ƙi zama ko tana bibiyar shi ƙanin mijin nata. Sabida haka idan babu dama a bar auren ya fi alkhairi. Domin shi ma Hassan ɗin idan ta auri ɗan uwansa ba zai bar ta ba, sabida tsananin soyayyar da yake mata." Numfasawa Alhaji Hashim ya yi tare da yin na'am da shawarar ɗan uwan nashi. A cikin wannan dare ya aika aka kira ɗan uwan Malam Modu. To bayan zuwansa ne Alhaji Hashim yake kora masa bayanin abin da yake faruwa. Murmushi ɗan uwan Malam Madu ya yi tare da cewa, "Ai hakan duk mai sauƙi ne, da Hassan da Hussaini ai duk ɗaya ne a wajenmu. Wannan yarinya marainiya ce. Kada a zo a yi mata auren dole a shiga haƙƙin maraici. Don haka ni a ganina kawai a ɗaura da Hussaini ɗin. Amma fa sai dai su bar garin nan sabida matuƙar za su zauna waje guda, to fa Hassan ba zai bar wa ƙanin nashi ba." Zufa ce ta karyo wa Alhaji Hashim. Yana son Hafsat fiye da kowane ɗa nashi. Amma ƙaddarar aure tare da kafiya irin ta ɗan yau ta sa za su rabu. Addu'a ya musu tare da fatan alkhairi. Sannan ɗan uwan Malam Madu ya koma gida tare da shaida wa ɗan uwansa abin da ke faruwa. Iya tashin hankali Malam Madu ya shiga, har yana faɗan cewar a bar auren mana gaba ɗaya, in dai za ta tarwatsa yaran shi, musamman Hussaini da baya da cikakkiyar lafiya. Amma yadda ɗan uwan shi ya dinga tausar da shi tare da nusar da shi lamarin ƙaddarar aure, ya sa ya aminta. Wannan dalili ya sa duk wata al'adar bikinsu da suka shirya za su yi Malam Madu ya dakatar. Ɗaurin aure kaɗai aka yi a washegari wanda yawan jama'a bai saka su Hassan sun tantance da wa aka yi ɗaurin auren ba. Gurfane Hussaini yake gaban mahaifinshi da na Hafsatu, suna masa bayani. Kuka yake kamar babu gobe. Wannan shi ne ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Da wane idanu zai dubi ɗan uwansa ya ce mai ya auri wacce yake so fiye da kowa a duniya? Tabbas yin nisa da ahalin shi a halin yanzu shi ya fi sauƙi a cikin rayuwar shi, tun ma kafin Hassan ya farga da wannan lamarin da ya sauya. Share hawayensa ya yi tare da duban baban Hafsa ya ce mai, "Na yarda da ƙaddarar auren Hafsatu, domin daman can Allah ya ƙaddara tawa ce ba ta ɗan uwana ba, sai dai shi ba lallai ya ɗauki hakan a matsayin ƙaddara ba. Amma ina son ka bani Hafsat na bar garin nan da ita. Ba na jin zan ƙara waiwayo ku a nan kusa. Zan tafi can wata duniyar mu zuba wa sarautar Allah idanu kafin mu ga mai zai yi a kan hakan. Amma don Allah kada ku gaya wa Hassan wannan labarin, domin zai iya shiga tashin hankali biyu. Na farko na rasa ni, na biyu na rashin masoyiyar shi." Kuka mahaifinsu ya sa tare da rungume Hussaini. Tabbas ba ya son tafiyar Hussaini, amma tafiyar tasa ita ta fi alkhairi, sabida gudun matsalar da za ta je ta zo. Albarka ya sanya mai tare da fatan alkhairi sannan Alhaji Hashim ya ɗauko Hafsatu tana kuka ya damƙa masa a hannun shi. Kuɗi masu yawa ya ɗauko ya ba su ta ƙofar baya suka fita daga gidan. Hussaini na kuka, Hafsatu na kuka. Haka suka nufi tasha. Gombe, Gombe, sunan garin da kwandastan motar yake faɗi kenan.
Ɗago kansa ya yi tare da kama hannunta suka shiga motar. Tunda suka shiga motar Hafsat take kuka. Ba ta taɓa barin garinta ba sai a sanadin ƙaddarar aurenta. Tafiya ce doguwa daga garin Borno zuwa Gombe. A tashar mota suka sauka, Hussaini bai da wanda ya sani. Haka ya ƙarasa bakin wajen ya sai masu gurasa da ruwa. Zama suka yi a bakin bishiya suka ci, sannan suka yi sallah. Lokacin gari ya soma duhu. Don haka suka kwanta a nan cikin tasha cikin wata rumfa. Washegari ya kama hannunta suka shiga cikin garin anguwar Dawaki suka soma yada zango. Da taimakon wani bawan Allah suka isa gidan mai gari. Tambayoyi ya wa Hussaini sosai tare da jin cikakken tarihinsa da kuma garin da ya fito. Cikin natsuwa Hussaini ya yi wa mai gari bayanin kansa da na matarsa da kuma jihar da ya fito. Sosai mai gari ya tausaya wa Hussaini, don haka a take a nan ya saka aka samo dillali daga cikin mutan anguwar. Nan da nan aka sama wa Hussaini gidan haya mai sauƙi wanda da taimakon matar mai gari aka gyara ɗakin Hafsat. Cikin sati 2 Hussaini ya soma fita kasuwa domin ganin mai ya kamata ya soma yi na sana'a, domin akwai kuɗi masu dama a wajensa. Cikin amincin Allah ya ga dai sana'ar sai da turamen da mahaifinsa yake kamar za ta kawo masa alkhairi. Ya sa shi ma ya je ya saro su da taimakon yaran mai gari. Ya kama shago a nan 'yar kasuwar Dawaki. Haka zaman Hussaini da Hafsat ya ci gaba, shi dai bai ce yana son ta ba, amma ba ya ƙuntata mata. Iya haƙƙin aure yana ƙoƙarin sauke mata shi, wanda tun yana basar da ita har ya zo ya fuskance ta. Alaƙar auratayya ta shiga tsakaninsu, har suka zama abu ɗaya. Zaman soyayya suke kamar daman can su ɗin masoyan juna ne. Tsayin watanni 5 suna cikin farin ciki, kafin Allah ya azurta Hafsatu da samun juna biyu. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya. Da fatan kuna jin daɗin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592.